Akwai wasu da Allah ya ba da misalin su a cikin Suratul Kahfi. Abokai ne guda biyu, ɗaya ya kafirce ma Allah ya butulce, to yana da kuɗi, wannan sai ya kwashe shi har ya kai shi zuwa ga kafirce ma Allah. Wata ran suna magana da abokinsa, abokin ko yayi maganan da bai ji daɗi ba ne, ya ce mishi zan walakanta ka. Shine wadrib lahum masalan rajulaini.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Wa kana lahu samarun faqala li sahibihi.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Allah ya mishi arziki, gagarumar arziki ta hanyar gonakinsa, dabinai, inabi, wadatattun ruwa, komai ya kama ƙasa. Wata rana suna magana da abokinsa, wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yace mishi na fi ka ƙarfi, na fi ka dukiya, na fi ka wadata, na fi ka jama'a, ina da wadda za su walakanta ka. Abokinsa ne. To yanzu duka biyu sun wuce ko ba su wuce ba? Sun wuce. Ai idan ka yi dukiya ka wadata, to alamar arziki ya yi albarka a gani a jikin 'yan uwanka da abokanka da makwabtanka da masoyanka. Shi ne. Amma ka yi dukiya ga can babbanka, ƙanin babanka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, har yanzu yana yawo a gari ba keke ba mashin. Ai dukiya ta zama dukiyar banza. Ka san wai shi mai kuɗi idan ya zama azzalimi wadda ya jahilci rayuwa, to wai in yana da kuɗi kar kowa ya mishi laifi. In ƙaninsa ne mai rashin kunya to babu ruwansa da shi. In wane ne a family ya mishi to ba ruwansa da shi. To matarka ba ta maka ne da kake mata? Wani iskanci ne ita ba ta maka? Babu. Haka ne ko ba haka ba? To kuma akwai ta yaya za ka rayu ba za a maka abin da baka so ba, kai mawa kake ma abin da yake so. Haka ne ko ba haka ba? Kai ka kalli kanka yanzu a Bauchi, waye aikin ka ka mishi abin da yake so? Eh, to kai kuma waye zai maka abin da kake so? To shikenan, haka suke yi doctor. Wani ko zakka da kaga wannan zakka, kaga dai hakki ce ta Allah. To ko gulmansa wannan ya ce a to ya daina bashi zakka. Eh, wai suna gulmansa. Eh, to haka ne duk a family wadda ya ɗanyi wani misbehave to shikenan ya daina yi da shi. Yawa in ma yar uwarsa ce ta zo gidansa ba zai kula ta ba. Me yasa? Saboda ta mishi rashin kunya. Yalla boy zai kare abun. Da ka yi ritaya. Kasar ritaya yana firgita su. Mutum daga inda ya saura mishi watanni ya yi ritaya, haka kawai daga ya fara rudewa rudewa. Malam ritaya a Najeriya. Eh, bare ya saba da fantamawa. Allah ya sa a gama lafiya. To za mu tashi farkon aya ta 41. Mun yi ƙarin bayani ne saboda mun yi dogon bayani akan su Ƙaruna da su Hamana, to kuma mu kawo misali na kuma bayin Allah wadda su kuma suka samu wannan damar, su kuma suka yi abin da ya dace. To Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah suke bautansu. Ba an dawo layin tauhidi ba kenan? Duk wanda zai riƙe wani abu koma bayan Allah ta kowace fiska, ya juyar da kowane nau'i na bauta zuwa gare shi, to ya shiga cikin wannan misali. Allah ya ce mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suke riƙan waɗansu ababa Koma bayan Allah a matsayin waliyansu, majibantansu, mataimakansu. Allah ya ce ka mathalil ankabuti takazat baita. Allah ya ce kamar gizo-gizo ne ya je ya saƙa gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gidaje a cikin gidajen dabbobi da ƙwari duka, Allah ya ce shine gidan gizo-gizo, laukanu ya alamun. Allah ya ce idan da sun sani. Misalin duk wanda ya riƙe wani ba Allah ba, Allah ya ce misalinsa, misalin abin da ya riƙe kamar gidan gizo-gizo ne. Shi gidan gizo-gizo bai hana in ma ya shiga gidan a gan shi daga waje a cikin gidan. Wannan gidan akwai rufin asiri? Gidan gizo-gizo bai hana ƙura ya shiga gidan. Gidan gizo-gizo bai hana ruwa ya shiga gidan. Duk abin da ake yin gida akan wannan manufan, shi gidan gizo-gizo bai ba da kariya akan wannan manufan. Allah ce to duk wanda ya riƙe wani koma bayan Allah, Allah ya ce kamar ya riƙe gidan gizo-gizo ne, ma'ana ya riƙe abin da bayi da amfani. Malam, Allah mun nan guda ɗaya ne, shine kaɗai abin bauta, kuma shine mai yin komai, shine mai yin komai, shine mai yin komai, shine mai yin komai. Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantan al'amuransu. Allah ya ce kamar salil ankabuti takadar baita, misalin su kamar misalin gizo-gizo ne yayi gida. Kaga ai gidansan ba zai rufa mai asiri ba. To haka duk wanda ka riƙe koma bayan Allah, Allah ya ce ba zai biya buƙata. Wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, mafi lalacewan gidaje shine gidan gizo-gizo, laukanu ya alamun. Allah ce ina da su gane. Dukka bibi alqur'ani, duk inda aka je riƙan wani ba Allah ba, to malam sake reshe ne ka kama ganye, sake reshe ne ka kama ganye, wallahi sake reshe ne ka kama ganye. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wallazina tad'una min dunihi, Allah ya ce duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah, Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir, Allah ya ce ba su da mallakar ko da wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino. In ka ɓare dabino, ƙwallon dabinon ba a ko ta farar leda a rufe da shi ba. Allah ya ce ba fa dabinon ba, ko ledar, Allah ya ce wallahi mai gidanka bai da shi. Idan ka ga mai gidanka ya kai loma bakinsa, Allah ya ce ni na bashi.